Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 7 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Agustan shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon takaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da shirin dabarun tsaron ƙasa na shekaru 5 domin ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin tsaro, leƙen asiri da kuma wato a Najeriya. Shugaban ya naɗa Manjo Janar Adeyinka A. Famadewa mai ritaya, wanda shi ne mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaron cikin gida, a matsayin wanda zai jagoranci kwamitin mutane 11 da aka kafa domin tsara shirin. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya buƙaci mazauna jihar da su fito fili su tona asirin masu kai rahoto ga 'yan bindiga a cikinsu. Da yake jawabi a ƙaramar hukumar Bodinga da ke jihar yayin ƙaddamar da shirin bayar da kayan abinci a kan farashi mai sauƙi a ranar Laraba, gwamnan ya ce gwamnatinsa na baiwa jami'an tsaro goyon baya domin kawo ƙarshen matsalar ta'addancin 'yan bindiga a jihar. Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da sakin kuɗaɗen da Hukumar Yaƙi da Masu Yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Zagon Ƙasa ta EFCC ta kama zuwa ga fannin ilimi. Ministan Ilimi Dr. Tunji Alausa ne ya bayyana haka bayan taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya da aka gudanar a ranar Laraba a Abuja. Ya ce za a yi amfani da kuɗaɗen ne ta asusun bayar da lamunin ilimi na Najeriya NELFUND. Ministan Kuɗi da Tattalin Arziki Taiwo Oyedele ya bayyana cewa cire tallafin man fetur ya ceto Najeriya Naira tiriliyan 15.8 tsakanin watan Yuni zuwa wato na 2023 zuwa Disamban 2025. Oyedele ya bayyana hakan ne a ranar Laraba a wani ganawa da manema labarai, inda ya ce an ga tasirin waɗannan kuɗaɗe ne ta hanyar ƙaruwar kuɗaɗen shiga da aka tattara. Majalisar Dokokin Jihar Nasarawa ta tantance tare da tabbatar da sunayen kwamishinoni takwas da gwamnan jihar Abdullahi Sule ya miƙa mata. Kakakin Majalisar Ɗanladi Jatau ne ya bayyana haka bayan tantancewa tare da tabbatar da waɗanda aka naɗa a zaman majalisar na ranar Laraba, inda ya taya waɗanda aka naɗa murnar naɗin tare da buƙatar su da su tabbatar da gaskiya da riƙon amana bayan rantsar da su a matsayin kwamishinoni. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.